Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, Karatuttukan Malaman Ɗariƙa. Tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Za ku ji cewa kamfanin man Najeriya NNPC ya ce ba shi da shirin ƙara farashin man fetur a ƙasar, duk da kuwa ƙara taɓarɓarewar darajar naira da ya haddasa tsadar rayuwa. Isra'ila ta yi lugudan wuta ta sama a kan garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Falastinawa fiye da miliyan 1 ke neman mafaka. Wata mata da dangin mijinta suka kashe mata aure, shi kuma mijin nata ya ci gaba da bibiyarta har ya yi mata ciki ta haifi 'ya, inda za mu kawo muku cikakkun rahotanni daga bidiyon. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ƙwace kwalaben barasa aƙalla 8,600 da aka lura cikin wata mota jihar Kaduna. Yanzu kuma za mu kawo muku cikakkun labaran. Kamfanin man Najeriya NNPC ya ce ba shi da shirin ƙara farashin man fetur a ƙasar, duk da kuwa ƙara taɓarɓarewar darajar naira da ya haddasa tsadar rayuwa. Sanarwar da ke zuwa daidai lokacin da kiranye-kiranye suka yawaita don ganin gwamnati ta samar da mafita a halin da ake ciki. Karo na biyu kenan da Najeriya ke karya darajar kuɗinta cikin ƙasa da shekara guda, lamarin da ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki da matsin rayuwa da jama'a ke fuskanta. Wannan lamarin ya sanya fargabar hauhawar farashin man fetur, inda kamfanin NNPC ke cewa babu wannan shiri yanzu. Sanarwar na NNPC na zuwa ne a daidai lokacin da kiranye-kiranye ke ci gaba da tsananta ga ƙungiyoyi wajen ganin gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan kawo sassauci kan matsin rayuwar da ake ciki. Waɗannan ƙungiyoyi kuwa har da na ƙwadago da suka bayar da wa'adin kwanaki 2 ko kuma tsunduma yajin aiki. A ɓangare guda, ƙungiyoyin gwamnatin Najeriya ta aika wa gwamnatin tarayya buƙatar gaggawa wajen magance matsalar ta tsadar rayuwa, baya ga daidaita farashin naira da kuma uwa uba magance matsalolin tsaro da arewacin ƙasar ke fama da shi. Isra'ila ta yi lugudan wuta ta sama a kan garin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Falastinawa fiye da miliyan 1 ke neman mafaka. Mazauna yankin sun shaida wa BBC cewa an kai harin ta sama aƙalla sau 50 a tsakiyar dare. Kakakin rundunar sojojin Isra'ila ya ce sun kuɓutar da biyu daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza a yayin har-haren. Rahotanni da suka fara fitowa daga yankin sun ce an kashe mutane fiye da 20. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce a yanzu ta ɗan dakata da kai har-haren nata bayan abin da ta kira ga gagarumar nasarar da ta samu a cikin dare. Dama dai akwai gargaɗin da ƙungiyoyi da ƙasashe suka yi cewa Isra'ila tana shirin kai hari a birnin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu wani waje da ke da tabbacin tsaro ga Falastinu, wanda yanzu haka sun tattaru a gefe guda na kudancin yankinsu. A ranar Lahadi ne shugaban Amurka Joe Biden ya ja hankalin Firayim Ministan Isra'ila game da kai hare-haren Rafa ba tare da ɗaukar matakan kare fararen hula ba. Fadar White House ta ce a yayin wata hira da Mr. Biden ya buƙaci Benjamin Netanyahu ya yi tanadi mai inganci da zai tabbatar da tsaron fararen hula fiye da miliyan 1 da ke zaune a birnin. Shugabanni biyu sun tattauna a wayar tarho ne bayan Mr. Biden ya nuna shakku kan halin da fararen hula ke ciki a yankunan da dakarun Isra'ila ke lugudan wuta. A ranar Lahadi ne ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce jimillar mutum 28,100 ne Isra'ila ta kashe a Gaza, ta kuma raunata wasu 67,500. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren a Gaza ne bayan wani harin da Hamas ta kai. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-harenta ne a Gaza ne bayan wani hare-haren da Hamas ta kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, inda ta kashe mutane fiye da 1,200 ta kuma yi garkuwa da wasu 240. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ƙwace kwalaben barasa aƙalla 8,600 da aka loda cikin wata mota da ta shiga jihar daga Kaduna. Jami'in hukumar da ke yaƙi da kayan maye Idris Ibrahim, wanda ya bayyana hakan ga 'yan jarida a ƙarshen makon, ya ce an ƙwace barasar ne ranar Alhamis da ta gabata a ƙauyen Kwanar Ɗangora da kan babban hanyar Kano zuwa Kaduna.
A cewar Hisba, ta kuma kama 'yan mata 15 masu zaman kansu a wurare daban-daban na jihar Kano. Bayanai na cewa an kama matan ne a unguwannin Hotoro, Tishama, Sabon Gari, Titin Miyagun, Titin Haɗeja da kuma tsohuwar tashar mota da ke titin Zoo Road. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Dr. Mujahid Aminuddin, wanda ya tabbatar da kamen, ya ce an sha kama wasu daga cikin waɗannan da ake zargi masu zaman kansu ne, inda aka gurfanar da su gaban kotu, amma sun ci gaba da aikata haramtacciyar sana'ar.
To an raba auren, gaskiya ni dai yana so na, ni ma ina son shi. To uwayen suka kashe auren. To ko da suka kashe auren, na ce ya ƙyale ni, da ya ƙi ƙyale ni. Yana ta bi na. Na ce mai to ya ƙyale ni in kama gabana, shi ma kama gaban shi, ya ƙiya. To duk inda ya gani ina tsaye yana hira da namiji sai ya je ya bi ni, bugu duka na ma yake.
Dukanki?
I. Bai so ya gani da wani namiji. To sai ya je gidan da naka kwana aka taimaka aka bani ina zama gidan, aka ce an taimaka min sadaka fi sabilillah in rinka zama don daban da kowa sai Allah sai ma'aiki Allah. Sai yana zuwa gidan.
Ina jinki.
Sai yana rinka zuwa gidan dai. To yana zuwa gidan, in na ƙi yarda da shi cikin gidan ma ya rinka duka na, yana iskanci da ni, yana amfani da ni cikin gidan. Har ciki ya zo ya shiga. To yanzu tunda aka yi cikin nan, uwa ta ma'aifiyar shi ma ta san inda ma'aifiyar shi ma ta san yana kwana wurina. Matan da take gidan ma ta san yana kwana gidan. Kuma akwai wadda taka haya cikin gidan, tana da mijin aure, matan aure ne suna haya cikin gidan, duk sun san yana zuwa gidan. To yanzu tunda na haihu, ai maman shi ta ce wai ai ya ƙyale da yarinya, kar ya kuskura ya anshi yarinya. Komi bai mata ba, ko fan bai sai mata.
Ɗan uwa, idan wannan karin shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan shi mu daman kawo muku sauran rahotanni daban-daban a nahiyar Afirka da kuma abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya.